Barkanmu da wannan lokaci, gani ga Musbahu Kano YouTube. Musbahu Kano, muna da masoya.
Gaskiya ne, to mun gode Allah, alhamdulillah.
Muna da masoya, muna da masoya a faɗin duniyar nan.
To alhamdulillah.
Wato Alhaji Musbahu, akwai wani masoyinmu wanda yake bin tashoshinmu na YouTube, Abdulkadir, wanda ake ce masa Abdulkadir, ma dan asalin ƙasar Nijar, amma mazaunin Abuja.
Na'am na'am
Ƙasar Abuja. Ai ka san a ƙasar Abuja muna da masoya sosai.
To alhamdulillah.
Irin su Abdulkadir ɗin da dai sauran masoya da kuma ka san muna da masoya irin su musamman Nijar, gaskiya muna da masoya sosai.
Gaskiya ne, to alhamdulillah.
Da irin su Libya da kuma gida Najeriya ga wannan da masoya gaskiya. To shi wannan babban masoyin mu Abdulkadir ya aiko da kuɗi ₦2,000.
Na'am na'am na'am.
Ya ce in ɗauki ₦1,500 in baka ₦500.
To alhamdulillah, godiya muke, Allah saka da alkhairi da wannan kyauta da ka ba mu, sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, kuma mun ji daɗi sosai sosai saboda duba da irin gudunmawar da kuke ƙara mana ƙarfi akan yadda muke yin wannan aiki, kuma alhamdulillah mun gode Allah, kuma mune muku godiya, Allah ƙara arziki, Allah ya duke ku albarka.
Wallahi masoya ba abin da za mu ce muku, ba abin da za mu ce masoya a Alhaji Musbahu, sai dai mu ce Allah ya bar mu tare da su.
Gaskiya ne.
Dan masoya suna nuna mana asalin ƙauna. Asalin ƙauna mutane masoya suna nuna mana.
Gaskiya ne.
Wallahi mutum wai ko baka aiko mana da wani sako ba, kai ko fatan alkhairi kai mana.
Kai mana, muna jin daɗi sosai.
Wallahi muna jin daɗi, muna ganin sakonnin
So ka dubi comment da muke gani na mutane iri-iri daban.
Wallahi tallahi.
Wani ya ce wane muna jin daɗi da abin da kuke, Allah saka da alkhairi. Kuma muna jin daɗi kamar yadda muka tattara a wannan guri ɗaya a jihar Nasarawa, da ni da abokin aiki na Aliyu Muhammad muke wannan gari, muke gudanar da program daban-daban a cikin wannan gari, kuma wanda mutane suke faɗin duniya suke turo mana da saƙonni da yawa wanda ake babba 'yan damba mu ma a ba mu. To godiya muke.
Wallahi muna jin daɗi.
Kuma Allah saka da alkhairi, Allah ƙara arziki. Muna jin daɗi sosai.
Ba abin da za mu ce muku masoya, sai dai mu ce Allah ya bar mu tare da ku.
Gaskiya ne.
Allah ya bar mu tare da ku, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku sakayya da gidan aljanna, Allah kuma ya ƙara buɗa abin da kuke nema. Wanda suke gida Najeriya da wanda suke wajen Najeriya, duka masoyanmu Allah ya muku buɗi na alkhairi, Allah kuma ya bar mu tare.
Gaskiya ne.
Alhaji Musbahu, ga saƙon Abdulkadir ko?
To ai Abdulkadir ba, to godiya nake To Abdulkadir, ga saƙonka na karɓa na ₦500 wanda ka ce a bani, ni ma na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara arziki.
Da ɗan asalin ƙasar Nijar. Mazaunin Abuja.
Godiya nake, Allah ƙara zumunci. Duka wannan dai sako da ke ba mu muna ƙara jin daɗi sosai, ko fatan alkhairi kuka yi mana muna jin daɗi, kuma balantana ku haɗo mana da wani abu ma. Alhamdulillah. Ba abin da za mu cewa da Allah sai godiya, kuma muna ƙara gode muku sosai sosai duka na faɗin duniya gabaki ɗaya masoyanmu.
To masoyanmu, ba abin da za mu ce da ku sai dai mu ce Allah ya bar mu tare, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Wannan sako da kuke aiko mana da mu bawa ƴan damu ma ku ba mu, Allah ya muku sakayya da gidan aljanna, Allah kuma ya ƙara rufa mana asiri, Allah ya bar mu tare.
Amin. Amin.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Musa, me za ka rufe mana da shi?
To abin da zan rufe da shi cewa a wannan dai godiya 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 ba za ta ƙare ba, ko gaskiya muna ta ƙara godiya da wannan abu da kuke yi, kuma Allah saka muku da alkhairi, Allah ƙara arziki. A ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe, za mu ci gaba da kawo muku wannan program insha Allah, Damben Mazaje TV da Musbahu Kano YouTube da Damben Najeriya da Duniyar Dambe da kai Dambe Unlimited, kai ga munan dai da Matatar gaskiya.
Da 'yar auta matatar gaskiya.
To duka dai muna cikin wannan gari na jihar Nasarawa, kuma in Allah ya so ya da gashi nan dai. Aliyu Muhammad, kamar shawarar da muke ta tunanin za mu iya takawa mu shiga ƙasar Nijar da mu ɗauko kokawa, to amma dai ya kake ganin dai to
Mun ji abin mun ji abin, amma dai za mu yi nazari.
Tafiya ce ta yi nazari, ta yi nisa da yawa ne.
Ta yi nisa.
An ce daga Nijar, tun da ba taɓa zuwa muka ba, an ce daga Nijar ma sai ka hau mota zai kai daga kamar daga nan zuwa Lagos ne, sai kun kuma hawa wata mota an tafi cikin Sahara da waye. To a nan ne dai muka ɗan ji tafiya ta yi tsayi dai, to amma ba mu sani ba, muna nan dai muna ta Gaskiya ne sosai kuwa.
Amma mu mun san muna da masoya a Nijar. Ba muna da masoya, iya masoya.
A sosai kuwa.
Kuma wannan masoya ba wai mu Nijar, masoyan mu na Nijar ba wai ba ma son zuwa Nijar ba ne, to kun san halin rayuwa ne.
Wallahi. Kuma da yanayin abubuwa, misali saboda yanayin nisan guri da ake cewa, mu da ba mu zai san gurin ba, amma dai ana gaya mana nisan gurin, muna ana cewa in muka tashi tafiya akalla ba asara ba za mu yi tafiya ce mai tsawon mita kilomita kaza haka. To muna jin dai tafiya, duk dai da ke tafiya ba bakon mu bace ba.
Da baƙon mu bace, ba mu je ba, gaskiya ne.
Ba inda ba mu je ba mun irin ɗauko muku program don mu kawo muku, amma dai muna nan dai muna ta dai shawarwari idan Allah ya yi.
Ka san Wannan koko za a yi ta a ƙasar A jihar wannan ne ko?
Garin Buzaye ne.
Wannan jihar Damagaran ne Da Magaran
Da Magaran. A'a, ba da Magaran shine garin Buzaye ko? Ai ina ganin ya mai a to da Magaran ne.
Da Magaran ne za a yi Kuma gaskiya mun san muna da masoya a da Magaran musu.
Eh, a da Magaran ne, a nan ne. Gaskiya sosai kuwa.
Amma dai wannan in Allah ya sa mun samu zuwa.
In mun samu dama, in Allah da muna sa ran za mu je mu ɗauko muku kokawa a ƙasar Nijar, kokawa takobi.
In Ƙwarai kuwa.
In kuma dai ba mu samu dama ba dai akwai ba za mu rasa wakilai wanda za su yi abin ba.
Za kuma Za ma mai fatan alkhairi insha Allah.
Fatan alkhairi in Allah ya so ya da.
To Musbahu, za mu yi amfani da wannan dama da muka samu a yanzu mu ƙara tallata wato ajo na Rabi Bahagon Ebola wanda za a yi shi ranar Ladin nan, wanda ya daidai da 24 ga watan 12 shekara 2023. Jiya ina fira da Rabe sai na manta na dinga cewa 25.
Na'am na'am
To na sha'afa ne, 24 ne ga watan nan na 12 shekara 2023.
Wanda za a yi wannan babban ajo a garin wato jihar Nasarawa, Maraban Nyanya, gidan Idris Bambarewa.
Ƙwarai kuwa.
Wannan ajo dai jama'a, abinda zai ƙara fahimtar, za mu ƙara fahimtar da mu jama'a. Wannan ajo an daɗe ana jiransa ya zo. Saboda Rabi Bagon Ebola ya ɗan daɗe a gidan nan, kuma inda ya yi performing ya bige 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 shi ma an bibbige shi. Saboda haka aka tanada masa wannan ajo da za a yi idan Allah ya kai mu ranar Lahadi. Kar ku bari a baku labari, kuma masu bibiyan mu ku kasa ido, ku zira ido, in Allah da ku ga inda za a ɗauko muku wannan wasanni a kawo muku.
Akwai irin su Ramadan za su zo.
Su Ramadan duk za su zo.
irin su 'Yar Mage, irin su Autan Kudawa, irin su Garkuwan Dutse wanda ya bar Gurmaɗa ya koma
Yawwa. Ɓangaren kudu. Eh.
Da dai manya-manyan 'yan dambe.
Yan dambe dai wanda dai ake ta yawa duk za ku gansu insha Allah rabi a cikin wannan gari na jihar Nasarawa, wato Maraban Nyanya.
irin su Ali Kanin Bello Gidan damben Idris Bambarewa.
Gidan Idris Bambarewa. Saboda haka masu kallon mu da sauraron mu, muna muku fatan alkhairi.
To mun gode masu kallon mu.
Ya mun gode, Allah saka da alkhairi.
Alhaji Abdulkadir daga ƙasar Nijar.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Asalin ƙasar Nijar, mazaunin Abuja, muna godiya, Allah saka alkhairi.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Akwai babban masoyin mu musawa, na manta ban maka.
Na'am na'am na'am.
Akwai wani babban masoyin mu Alhaji Sani Mai Royal.
Okay, Ali Sani Mai Royal. Kai, Ali Sani Mai Royal gaskiya ne.
Wallahi masoyin.
Eh, Ali Sani Mai Royal, godiya muke.
Akwai kuma wani babban masoyin
kai ma da nuna ƙauna da kuke mana, Allah saka da alkhairi.
Akwai wani babban masoyin mu musuwa wanda Allah ya sa Allah ya azurta shi da aure.
Na'am na'am.
Shine Alhaji Abubakar Dan Yabo. Alhaji Abubakar Dan Yabo shi zai aure.
Shine wanda za a yi masa biki a wannan dan cikin wannan dan kwarkwarar lokacin ko?
Eh, a wannan lokacin.
To alhamdulillah, wannan biki nasa muna ma fatan alkhairi da wannan biki naka kuma da za a yi.
Alhaji Abubakar Dan Yabo, mune maka fatan alkhairi.
Allah ubangiji ya tabbatar mana, ya nuna mana ranar lafiya, a yi biki lafiya, a gama lafiya.
Kuma Allah ya bada zaman lafiya.
Allah ba da zaman lafiya insha Allah.
Allah ya sa amarya a ci kaza.
Yawwa, ta biki ba.
A fige kaza, a ci kaza da Alhaji Abubakar Dan Yabo. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah saka da alkhairi.
Ko da kudu ta zo, arewa ta zo, guma da sun fito gaba ɗaya. Ba zan ban maganin kukan sai na ce Alhaji Musa da tukunyar layi wanda shi hannun dawon maganin da kalama, hannun dama ka raba ka bai kowa. Alheri Allah kawai kullum Bauchi da don dama na ban kuɗi ya ƙara mana kuɗi a kullum Bauchi. Allah ya saka ba alheri Alhaji Musa da tukunyar layi wanda shi. Saboda haka da gaba an taka shagon lafiya, shagon lafiya mama, shagon lafiya daga ɓangaren Jamus, shagon lafiya mama shi daga ɓangaren kudu. To da ba saba ku kuma ƴan kallo. Shagon lafiya, aljan lafiya, aljan lafiya, shagon lafiya mama. Yawa Allah ka bai da sa'a ta gane kare Allah kiyaye ta biyan kare a lokacin Allah ba zan ban maganin da Allah ka a gaskiya. Alhaji hannun dawon ya ga maka laba, hannun dama ka raba ka bai kowa a cikin barka zuwa barkar ka zo lafiya dan gidan eh kai da ne da uba ne uban na da uban na ya zo ga baba ga nan nan kai kai a tsaya a tsaya a rasu wanda ka tsaya ku burge mutane, mutane su burge ku. Ga dandan nan, ga dandan nan an taka, ga dandan nan an taka. Allah kawo maka ra'ayin sarki mun fara sarkin Gwandu mai gida sarkin Gwandu mai gida ba ya bani alwan dukiya abin da kare ba ci ha. Alhaji Audu Argungu, garkuwar Tafida Argungu, kai garkuwar Tafida, Allah ta bara alheri. Ga dandan nan, ga dandan nan, ga dandan nan kai, ga dandan nan kai, ya riga ka kai ka rama. Ga dandan nan banda ga a saki, a saki. Ga dandan nan, ga dandan nan, shagon bi mama, Afirka an kware shi, ku burge mutane, kai, burge mutane, suna burge mutane, kai, ya dabban da halakan cana, kai, ga dabban nan, shagon Nokiya, kai, shagon Nokiya, shagon Nokiya, aljan Nokiya, aljan Nokiya, kai, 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 a tsaya, a abin da kuwa, ga dabban nan, ga dabban nan, ga dabban nan, ga dabban nan, kai, sama da ƙasa, sama da ƙasa, sama da ƙasa, ga dabban nan, aljan Nokiya, aljan Nokiya, shagon Nokiya, aljan Nokiya, shagon Nokiya.
Waziri, in an gama wannan damben ka ɗauko kiɗan mai biki. Yau muna da ajo na autan Aisha. Ga kujera na an kawo waziri, in an gama wannan damben ka ɗauko kiɗan mai biki.
Ta gaskiya ne da magana sai magana kai ga damben nan kai a taka a taka ga su yanzu Allah ba daɗi suna burge mutane kai kai nana ka nana ka nana ka ga damben nan ga damben nan aljan Nokiya aljan Nokiya aljan ba ka bura a sha ruwa a sha ruwa ko ne da
Yadda aka fara mai biki ka gama gaisuwa ga kujera da aka ajiye matan ka je ka zanna.
Mama Sifiba,
Allah ya kawo kai ƙasar sama kai yawa ana fafatawa nawa da kana ba kana ba mai canji ka samu wurin zama sama da masu dambe samu wurin zama kai ana fafatawa ana sake fafatawa ƙasar sama kai ƙasar sama ƙasar sama hankalin mai kan gaba koma garina hankalin mai kan gaba koma garina ha
saboda arewa kudu gurmana ga mai biki nan ya fito abinda da Allah hore ma kamar na misi ha ana babata ana sake babatawa hankalin mai ga gaba koma garina yawa yawa ƙasar sama ƙasar sama yawa ƙasar sama Allah abu ya ɓaci kai renuwa ya bai da daɗi renuwa ya ba daɗi kai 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 a ya kai ne to shagon Nokiya kada wanka kai ana babata ana sake babatawa ana babatawa ana sake babatawa yawa ƙasar sama ƙasar sama ƙasar sama hankalin mai ga gaba koma garina hankalin mai ga gaba koma garina shagon Nokiya shagon Nokiya ana babatawa ne ana sake babatawa ana babatawa ana sake babatawa ƙasar sama ha babu ranar kebin ya Musa baba Ado.